Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Jama'a, ga wata gaskiya daga bakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum game da 'yan bara. Mu tsaya mu saurara tare da kuma jiya.
Yau ranar wanka ba ɓoye cibiya. Na zo ne muku magana cikin zumunci, babu ɓoye ne a tsakanina da ku. Allah ya ɗaura mini nauyi in kula da ku, ya kamata ko ga muku gaskiya. Abin da na sani shine yara ake kawo cikaro cikaro ake sai a ba mace ta je su bita. Wannan abun ni da yake kiwo na gada a bisa shi muke ganin shi. Bisa guda ta ɗauki akwai ƙanana ƙanana da yawa ta je da su, amma a al'umma musulmi ba a haka. Ta je da su kuma ta aiko kuɗi ko ta kawo kuɗi daidai yawan mutane da ta ja. Kowane gida a bashi rabon shi, kason nashi daidai da yawan yaran da ya ba da. Subhanallah jama'a, wannan ba daidai ba ne fi sabilillah. Ba ni son ƙara magana, amma ya saba ma addinin, ya saba ma addinin. Domin yaro lokacin da ya kai ya je makaranta, ko ta boko ko ta musulmi, shekara 5 ne yaro yake iya koya. To in ya kasance kai kowace shekara za ka aika shi ya je maka bara can wuri mai nisa, ka ba shi dama ya karatu ne? To bana ka kai shi, baɗi ka kai shi, ya shekara 3 ya kai kenan ya rabu da makaranta kowace, kuma bai koyi komi ba, babu sana'ar da zai koya. Amma menene ya saba? Ya saba da titi, zai zama ɗan tasha. So guda ina yawo a cikin titunan Alger, Alger capital ta Algeria, sai na ga wani yaro ƙarami baki gindin wani icce kusa da titi, kusa da motoci. Da yake na san al'amari, nace wannan wataƙila ta ƙasan mu ne. Da na je na tsaya, sai ga 'yan uwan shi suka zo da baban nashi da yaro. Yarinyar ce uwar tashi mai kyau, baban shi yaro ne, shi ma matashi ne mai usuli mai kyau. To wallahi abu ya mini ciwo. Dan musu Hausa suka maida da Hausa. Na ce musu, ku mutane ina ne? Suka ce mu mutanen Kance ne. Na ce wallahi na yi baƙin cikin da nake ganin ku haka. Kai yanzu, na ce mishi, ɗan iska, kai yanzu ka rasa abin da za ka yi. Wannan yaro da ka kawo yanzu, in wannan motar ta taka shi ya mutu fa, menene ka samu? Ba zunubi ne ba? Menene za ka koya mishi? Shekaran shi 3 ka sa shi ya fara bara, menene za ka yi da shi gobe? Na ce mishi, kai Allah ya la'antice ka, saboda yau ya kamata wannan matar taka mai kyau ka bar ta gida. In ma ka rasa abin da ka ci can, ka je wata ƙasa, ka zo kai da kanka ka yi lebra, ka yi aiki. Akwai masu aikin lebra masu zauwa daga Nijar, wa'ansu jihohi, ba su kawo yaran su ba, ba su kawo matan su ba. Ka zo ka yi lebranci, ka samu kuɗi da yawa. Da gaske ne wancan na kuɗi ne, sakamakon zufa aikin da ka yi. Ka ɗauki kuɗin ka koma gida, matarka tana da sutura, yaron ya kai shekarun makaranta ya je yi makaranta. Amma ka zo ka ɗauke shi, kai ka tsaya baka aikin komi, kana gindin soro can kana kallon yaron ka, kuma za ka ga mota ta take shi, menene ka samu? Mutane da haka suke yi. To jama'a, kuna ganin yan kuɗin wataƙila da ake kawowa, amma mun san asara da yawa ake yi. Ina so ku tuna fa, mutum nawa kuka rasa, mutum nawa kuka musu kuka saboda sun tahi. Ni na ga a Agadez inda aka tara matan nan da yaran nan, akwai wasu kakka tare da su, masu dubara su ne dillalan nasu. Wallahi na shiga cikin kewaye, an yi ruwa, ruwan da masu yawa na bana, ruwa sun yi tsami, ga kuda, ga gashi iri-iri, kuma ga tsami. Wannan ruwan wurin bai sannuwa, cuta ce. In yanzu bata kama ka ba, gobe tana kama ka. Akwai illa cikin irin wannan rashin tsafta. Ga mata suna cikin gidaje da aka yi da ragga, ina mutunci wannan? Na ce musu, ko na ina ne? Suka ce mini mu na ƙasa mata.
Allah ya shiryi masu wannan baran da masu barin iyalansu da masu barin danginsu duka. Allah ya shirye su, Allah sa su gane babban kuskure ne.